A irin shekarun in ka ɗauki dukkan rijalan har wa'ancan zamanin sayyidul wujud wa al ko za ka ga irin Sayyidina Umar matasa ne, ishiriniyat, ƙwarai da gaske. Daga ɗauka tsofaffi da tukun sannan suka kama a'a da irin wannan shekarun na wannan lokacin na wannan gari town, haka aka aiki ko irin su babu ilm, qaddasa Allah sirrahu wa radiyallahu anhu, Imam Ali karrama Allah wajahu. Da irin wannan shekarun da ake kira su shekarun farko ko da su aka yi amfani gurin kafa addini. Da aka masoya sai na Rasulullahi, kowane lokaci ne ake buƙata ya zama ruhinka yana aiki ko ya zama duk sanda ka jira aikin Allah, ka jira sai dattijai sun yi, to abin ba zai tafi ba. Matasan dai su ne ko na fata a fahimci mu. Shi sa ba a so matashi ya lalace. Yana lalata to umma ɗin gaba ɗaya ta ɓaci. Kullum ana so a ga matashi akan tafarkin Sayyidina Rasulullahi, da ka kwankwasa shi ka ji annabi, da an kalle shi a ga annabi, da ya yi magana ya faɗi annabi, da ya yi aiki to ya aikin annabi. Haka ake buƙata ko shi ne matashi ya kai matsayi da baya iya manta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wani irin matsayi ne? Shi ne dukkan abin da bawa zai yi tambaya, ba lalle ka zama malami ba, amma duk abin da za ka yi dole ne ka yi irin na manzan Allah, ba fa kama ba, iri da ci dan kamar na annabi sai annabi ko kamar na annabi to sai annabi. Amma wajibi ne ka kalli laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Duk wanda ya nufi Allah kuma ya nufi lahira, to dole ne ya zama ya kufi manzon Allah. Yawa nan in mun tashi a zukatanmu suna gaya mana kamar an je lahira za a kira ka ne wani dan wani, ko sunan ƙungiyarka, ko sunan ɗariƙarka, sunan mazhabarka, sunan garinku, sunan unguwarku, sunan malaminka. Billahi lazi la ilaha illa huwa, babu ɗaya. Abu ɗaya Allah ke duba: ta ina kai kama da manzon Allah, ta ina? An gane cif da sai shi a ce a ga wani bawa duk ayyukansa irin na manzon Allah ne 100%. Zai yiwu? Na zai yiwu? Ai ba yadda za ka yi, amma kuma dole sai ka koyi da shi. Idan yau aka haife ka, to akwai abin da za ka koya jikin manzon Allah. Idan shekarar ka 1000 a duniya, akwai abin da za ka koya a cikin manzon Allah. Idan kai ka fi kowa talauci, akwai abin da za ka koya cikin manzon Allah. In kai ka fi kowa arziki, akwai abin da za ka koya cikin manzon Allah. In kai ka fi kowa ilimi, dole sai kai koyi da sayyidina Rasulullahi. In kai ka fi kowa jahilci, dole sai kai koyi da sayyidina Rasulullahi. Kai ka taɓa jin an ce mace ta koyi da namiji? Na sai a jikin automatic halitta ta Allah shine manzon Allah. Shi kowa ya kai akwai abin da za ku koya a cikinsa. Shi sa Allah yi shi a haka kuma. Eh, gaba ɗaya ba? Gaba ɗaya. Da kana ta ce gaba ɗaya, annabi shi ne gaba ɗaya. Na? An gane? Shi ba yaro ba ne, amma ba tsoho ba ne. A kula da wannan. Ka taɓa jin an ce aljani ya koyi da mutum? In da aljani zai ce ba zan koyi da annabi ba, mutum zai shiga wallahi. Wa idh sarfna ilayka nafaran min aljinn yastami'una alquran falamma hadaruhu qalu ansitu walamma qudiya wallahu ila qaumihim Munzirin qalu ya qaumana inna sami'na qur'anan unzila min ba'di Musa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila al-haqqi wa ila tariqin mustaqim. Ya qaumana ajibu da'iya Allah wa aminu bihi yaghfir lakum min dhunubikum wa yujirkum min adhabin. Sai ce wa man la yujib da'iya Allah falaysa bimu'jizin fil ardi laysa lahu min dunihi awliya ulaika fi dalalin mubin. Aljani kenan in ya ce ba zan koyi da kai ba, to ta ina aljani zai koyi da mutum? Shi ko ba aljani ba ne manza ko ba mala'ika ba ne, amma sai ga shi a gaban mala'iku ne musu sallah. In yi ruku'u su yi ruku'u, in ya tsaya su tsaya, in yi magana su faɗa, in yi tasbihi su yi, in yi sujada irin tasa, in yi dago irin tasa, in yi tahiyya irin tasa. Da za su yi ba irin tasa ba, Allah baya buƙata. Wani irin halitta ne wannan? A haka Allah ya yi shi, kuma haka yake so ya gan shi. Ko sai ya ce maka a'a, wa ma arsalna min rasulin ko illa bi lisani qaumihi liyubayyana lahum. Ba mu aiko kowane manzo sai da harshen mutanensa don yi musu bayani, harshen jama'ansa don yi. Shi kuma an aiko shi ne wa ma arsalnaka illa rahmatan. Dukkan wani Allah an aiko annabi zuwa gurinsa. Shi zai shirye da dabbobi, ya shiryar da aljani, ya shiryar da mutum, ya shiryar da mala'ika, ya shiryar da haske, ya shiryar da duhu, ya shiryar da ruwa, ya shiryar da iska, ya shiryar da ƙasa, ya shiryar da dutse, ya shiryar da bishiya, ya shiryar da ganyenta. In kai wani Allah ne kai, to maza Allah manzan ka ne. Abin tambaya, da harshe yake magana da mutum, da harshe yake magana da aljini, da harshe yake magana da mala'ika, ko? To shi dutse da wani yaran suke magana, da wani harshen suke magana? Ya yake magana da duniya, yake magana da haske? Ai duk bayi ne na Allah. Ya yake magana da tsirrai, ya yake magana da ƙasa, ya yake magana da ruwa? Sallallahu alaihi wasallam. Ko dukkan wani halittar Allah ne kai, to sai ka jira umarnin manzon Allah ko menene kai. Ko sannan za ka samu yanzu a cikin taron na ma muka da mun annabi kaɗan ba. Ai duk duniya ma ce maka ina duk duniya za su haɗu a ce su tsaya gaban manzon Allah, kowa ya faɗa zai ji, kowa ya kira zai amsa, kowa ya tambaya zai ba shi jawabi lokaci ɗaya, da harshe ɗaya, da baki ɗaya, ba sai ya jira wannan ya gama ya saurari wannan ba. Kuma an zai ba da amsa da wannan harshen zai ba da amsa duka, kuma kowa zai ji abin da ya tambayi shugaba, shi shugaba ke ba shi amsa. Tauraron Allah, halitta mai ban mamaki, halitta mai ban mamaki. Karama kallawa shi gaba ɗaya saɓanin hankali ne. Kullum ina fara kai ka taɓa ganin a ce mutum gashi a ce a mutum ne, mutum ne, amma lokaci ɗaya shi ne malami mai koyarwa, shi ne alƙali mai hukunci, shi ne likita mai ba da lafiya, shi ne shugaban ƙasa, shi ne gwamna in an dawo gida, shi ne kwamanda a filin yaƙi, shi ne shugaban rundunar 'yan sanda in an dawo ciki, shi ne, shi ne, shi ne, shi ne, lokaci guda duka. Dan Allah in banda annabuwa ne na shi sa Maulan Shehu Ibrahim ya ce huwal kullu, shi duka ne.
Huwal kullu, shi annabi duka ne. Babu abin da zaka ce na je gun annabi ban samu ba. Da zaka faɗa ka sai ka fi kowa ƙarya. So shi duka ne ko minhul kullu, kuma komai daga wurin annabi ake samun sa. To wanda ya gane haka sai ya ƙara sabaiti ya ce fa bahar siwahu ma lana fihi mashruf. Kogin wani manzon Allah ba mu da abin sha a cikin sa, ai kogin ma babu. Kogin ma babu. To a ina ka samu kogin ma daga kullu ne, dan me za a kula? Ko babu abin kulawa a ciki. Wasu ya manzon Allah. Wasu ya manzon Allah. Idan kana so yanzu tunanin kai tarwatsa, in mai hankali ne kai kwakwalwarka ta warware, in mai ilimi ne kai haddarka ta rushe, in mai nazari ne kai a tsaye da tunaninka guri guda, in ka baka ki ka baya, wallahi ka shiga harka annabi. Billahi la ilaha illa huwa. Wala yanzu mu a wannan zamanin wa muke kalla ne mu ce annabi yayi a cikin makaloli, rubuce-rubuce ko qasa'id nasa? Maulana Shehu Ibrahim ko Shehu Ibrahim ne ko? To amma kana bisa sai ka je yana cewa jalalu rasulillahi hayyar fikri, ni ma girman annabi tsoro yake bani. Na? A'a, Shehu Ibrahim yake wannan magana. An tambayi Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Ko? Ana magana akan su, wato mutane suna mamaki Shehu Tijjani. Da ka shiga ɗariƙarsa kwana 3 ka fara ganin manzon Allah. Inda lokacin malam zuciya ba komai sai Allah. Ba komai malam. Suna shiga don neman yardar Allah ne kuro. Ba za shiga ɗariƙa don wane ya shiga ya yi farin jini, ko bari in shiga kasuwa ta yi nauyi, bari in shiga don ya yi baƙin ciki ba. A'a, kurum dan Allah ake shiga, dan zatin Allah kurum, ba dan ka aje ba kai. Bari in shiga dan danna mahasada, a'a. To kwana 3 sai ga mutum ya fara farki da sai na Rasulullah. Wani abu sai gaba, wani irin wasuli ne wannan nan da Shehu kuma ga shi Shehu sun yi imani. Shehu Tijjani ba zai gaya musu abin da babu ba. Ko? Kar ka ɗauka wai abin na wasa ne malam. Billahi lazim. Ka je ka ga ɗaki halwa Shehu Tijjani cewa za ka. Eh, wayannan ɗariƙun da aka yi guda 312, shi a lokaci guda yake yin su. Kullum sai ya yi dubu da su. Akwai wanda har yanzu ko ɗariƙar ƙadiriya ka ɗauka za ka ga wurin in za ka yi yadda yake aƙalla sai kai awa 1. Ba haka ba da shi? Aƙalla awa 1. To awa gaba ɗaya ma awa nawa ce a rana? 24 ce. A ɗariƙa ɗaya kai awa 1. To sauran su raba raguwa. Eh, da haka yana yin wurin bacci ya ɗibansa. Shojan sai sa aka yi mishi wata kujera a karama kallon. Da haka sai ya taka kujera, ya ɗaura igiya a jikin azara, sai ya saka lubiyansa. Da haka yana salati da bacci ya ibe shi, ya san me zai faru. Me zai yi? Kujera ta faɗi ko sai ya rataye kansa. Kaga dole ne jiki ya shiga taitayinsa. Saboda tsici ta aji malam. A haka fa aka yi rayuwa fa. A haka ake rayuwa fa. A haka ake rayuwar malam. Har sai da aka abin da aka yi. Ya ga shugaba ko? Ya ce, Tijjani, me kake nema ne? Me kake nema ne gurin Allah? Ya ce, kai nake nema ya Rasulullah. Ya ce, to ai gari ka samu. Abin ba na wasa ba ne aka maka.
Irin wannan buwayar tasa suka kalla. Sai da shi wai da ku da sahabban annabi suwaye gaba ne? Ce kai, sahabbai kake magana? Ya ce inda ka san tururuwa da durwa haka muke. An gane? Yanzu a ce tururuwa ta tafi daga nan zuwa Kano, kwana nawa za ta? Na? Kwana nawa za ta? Ai ba ta je ba. Wallahi ba za ta je ba. Amma shi wannan turuwan ya fi jirgin sama gudu. Zai iya cin abinci a Bauchi ya sha ruwa a Lagos. An gane? Ya ci abinci a nan, amma fu ya sauka Lagos ya sha ruwan wannan abinci. Shi ne shi to mu ne tururuwa, sahabban annabi su ne wancan durwa. To me nake so ci? Kadi wani Shehu Tijjani ya ce ga yadda sahabban manzan Allah su taho. Ko? An tambayi daga cikin manya-manyan malaman musulunci akan wani sahabi da wani sahabi. Bari ma fara da Muawiya bin Abi Sufyan da Umar bin Abdul Aziz. Kowa ya san Muawiya ko? Ya san akwai dan abubuwan da ba a rasa, amma ya gama san Allah. Shi ko Umar bin Abdul Aziz mutum ne wanda khamisul khulafa ma ake kiransa, na biyar ɗin halifofin annabi saboda adalcinsa, amma bai zamani bai ga annabi ba. Shi da suke tambayar malami wai da wannan da wancan wanne ya fi daraja a gurin Allah? Ce kai, ai idan Mu'awiya ya hau doki ya yi gudu, bai zai faru? Ƙura za ta makale a hancin doki ko da majina majinan. Ce to irin wannan ƙura kalakato ta ta fi irin su Umar bin Abdulaziz dubu daraja a gurin Allah, saboda kawai wannan ya zauna a gaban manzon Allah, ya zauna a gaban annabi. Shugaba yake cewa Ubangiji na ya zaɓe ni kuma ya zaɓa min abokan zama. Ko? Shugaba Rasulullah والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم ومثلهم كزرع أخرج فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار، ليغيظ بهم الكفار. Kawai da haka Allah ta daɗe su, ya ɗauke wa manzan Allah baƙin ciki da su. Kawai haka Allah ya yi su dan annabi aka ajiye su. To wa'annan da aka yi su dan manzan Allah ko? Wanda aka yi su dan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma duk wanda ka daga sai da annabi ya kura tunaninsa, sai da ya rushe mahadda, sai da ya yi abin da yake gaban hankali ka kowa yake. An gane me nake so? Kowa wanda ya kowa ilimi a cikin su Imam Ali. Amma ka tambaye su da bai su annabi sai da ce malama ra qablahu wala ba'dahu mithluhu. Ni ba taɓa ganin yana annabi ba gabansa da bayansa. Duk abin da ya faɗi, billahi azim, ko ba ku shirya ba sai ya faru. Ko ba ka shirya ba ya faɗi abu a aika ku jira, a jira ko. Ya ce amma rubun Yasir sai yuqatilu ka fi'atul baghiya, wata runduna ce ta 'yan ta'adda za su kashe ka. Saboda jin daɗi da irin ayyukan da annabi ya ga yana yi. Ana Ahzab ko tubali kowa yake ɗauka ya je ajiye ɗai ɗai, amma biyu yake ɗauka tubali biyu, kuma sai ya riga waɗanda suka kai ɗauki ɗin zuwa ya ajiye da. Ka duba wani abu saboda haka Za a yi mishi bishara kyauta, a ce ka burge ni, zan ma kyauta, amma sai in ce ya ma kyautar mutuwa. Kuma ya dinga murna saboda daga bakin annabi take. Murna yake ya mana su aka suke yi, saboda sun san ina hakikanin gaskiyar take. Ka ce mutum zai mutu, murna yake. Maimakon shi ya Rasulullahi, to ka ce mun shahada zan yi, gaya mun me yi ƙarshen abin da zan ci a duniya. Ya ce nono wani za ka sha, nono za a zo da shi ka sha kenan. To wannan ƙabiyyar ta Ammar da yawa sun shirya wa musulunci cewa in har bata faru yadda annabi ya faɗa ba, wallahi sai su fitarance. Ko an yi ruwan sama wani lokaci, gini ya faɗo wa Ammar, ya danne shi. Aka zo da gudu, ya Rasulullah, Ammar ya mutu, gini ya faɗo mashi, kaza kaza kaza. Annabi ya murmushi, yace ku je ku tona. Ana tona sai ga Ammar ko kujuya biyu, saboda dole gaskiyar manzala ta tabbata.
Dole.
Dole su ta tabbata, kuma hakan ne ya faru. Haka annabi yake, haka annabi yake. Kai ba sahabbai ba, matar sai da shi tana cewa na yi wa annabi sallama wani lokaci, ya amsa sai ya ce wace ciki. Subhanallah, subhanallah. Na ɗauka barkwanci ne ita, sai na ce Aisha ce. Sai daga babu alamar barkwanci, sai ce wace ce Aisha? Zan ce matarka, sai na ce da fasa, na ce yar Abubakar. Sai ce waye Abubakar? Sai ta ce abokin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce waye manzan Allah? Zan yi bayani, sai na tuna wani hikima, sai na ce Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da ma'aikinsa kaɗai suka sani. Annabi sai murmushi, ya ce babu wanda ya san haƙiƙani na sai Allah. Shi akan kansa kenan. Da haka ‘yan uwa, ba za mu yi sanin manzon Allah. Wallahi ba za ka iya ba. Wallahi ba za ka san manzon Allah. Kawai da ka ji zauke ba da misali da shehu ko wanda yake gaya maka wato a irin falalar da Allah ya mishi, ko yana wasana ilahi nafsiyar tahar lawa aminu ila ma laysa fi shar'i jaiz. Ubangiji na ya kare da tsawon rayuwa ta, ba wanda zai ga sanda na saba annabi dan ba na yi. Yana nan a cikin shari'a manzon Allah. A irin wannan muƙamin ko sai ya samu na gaba yake ce maka idan sara khairun nasi sirtu wara'ahu fa in halla yawman fal masiru ba'id. Duk sanda mafificin halittar Allah ya tafi, wato in annabi da kafa ina mai da tagur ina ga ma tsantsan ko nisa da manzo Allah. In annabi ya nisanci abu, za ka same ni nima ne nisa da shi. Ya samu muƙamin tamassaka bi abyalin nabiyyi mutabi'an madha'ibahu wal muhdathatu fala. Ya riko da gizar manzan Allah da kewa, yana biyayya ga manzan Allah, duk tafarkin da annabi ba haka nake. Yace in bid'a kuma a'a, ba ni ba bid'a, in Shehu Ibrahim. To a irin wannan ne sai ya sami walau sawwaruni fil haqiqati lam yarau siwa shakhs mahbubi bihi natamatta'u.
Aka wuce nan aka tafi walimla wa ainil yawma ainu Muhammadin sara sirruhu fi haikali wa rawayi. To da irin wannan mukami aka raba kalla, wanda duk wanda ya kalle shi manzo Allah zai tuna, saboda istigraq ɗinsa da karewarsa cikin manzo Allah. Amma duk da irin wannan mukamin kuma sai ka je shi can yana walaita rasulullahi kana musairan libarhama naran khalidan وليتي كالسبطين إدلين فوقه وليتي كالصديق ليتي كجعفر وليتي أقول اليوم تربة نعله وليتي أراكم نعم لا إله إلا الله. Yana ko wanda ke da irin wancan mukamin amma yana nema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tunda magana ake ta istiqraq a cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka duba yadda ya sami irin wayancan abubuwan da yake gaya maka, ko wanda duk wanda ka ga afuwa da Allah da Allah fita daga shi in ana maganar manzo Allah komai ba ne akan makallahu, duk abin da ka tana ka tara Allah. In ana ta annabi komai manzo Allah ake saurari akan makallahu. In ana faɗarsa komai mantawa ake shi. Kar ka raba annabi biyu saboda da kula mu jiki. Magana muke ta wanda kullum muka kalla sai mu tunanin da mun riƙe mun samu manzan Allah. Ko sai muka ce kuma ga abin da yake cewa a cikin manzan Allah. Bari mu ce Ibrahim ko mun karanta wasana ilahi nafsi dahar lawa amilu ila ma laysa fi shar'i jaiza. Da aka tafi kuma sai ya gaya ma ta masaka bi abyalin nabiyyi mutabi'an madahibahu wal muhdathatu falala. Da ya gaba kuma sai ya hau muqamin me na walau sawwaruni fil haqiqati lam yaraw ko suwa shakhs mahbubi bi tabattau. Akai gaba ya ce walilla wa ayna yawma ayna Muhammad. Duk wanda ya gani sai sai annabi in saboda me sarasuhu fi haikali wa rawayi. Irin wannan abin yana faɗi ne mai fadlillahi dan fadalar da Allah ya yi. Ko za ka ɗauka cewa wato wani sai ɗauka alfahari ba ne, ba alfahari ba ne. Ina wannan ana faɗi ne a matsayin at-tahadduth bi ni'matillahi shukur. Ko tunda zai gaya ma me ya samu bi fadli ilahi al-arsh wa hubbi rasulillahi, da fadalar Allah da soyayyar manzon Allah. Ɗawaitu ibadatul awalim kullaha. Ya kai ka samu wannan irin matsayi lokaci guda? Sai ce bi hubbi rasulillahi, da san manzon Allah. Wannan shi ne ka'ida, da san manzon Allah. To wanda ya sami irin wannan kuma sai ka je yana roƙon Allah. Ya fa karanta ayan walaqad karramna bani adam, mun fifita ɗan adam. Duk wani halitta da zaka tana har mala'ika, in mutum ya bi Allah ya fi mala'ika a gurin Allah. Yana muƙamin walaqad karramna bani adama, amma ya dawo da kansa ƙasa wani abu. Yana ina ma Allah bai yi shi mutum ba, ya yi shi ƙasar da takalmin manzan Allah ya taka, ko kuma Allah ya yi shi asuwakin da manzan Allah ya tauna, ko kuma Allah ya yi shi ruwan da manzan Allah ya kurba. Kai kai, Ba za ka gane wani takalmin ba kar makallahu sai ka ji cewa yana walau kuntu na alal lil amin la tammani mawaji. Da a ce ni takalmin manzan Allah Allah ya yi, wallahi duk burina ya gama cika, duk burinsa ya gama cika.
Ka san me yasa? Abu Huraira za ka tambaya. Ce wata ran muna zaune sai manzo Allah ya fito daga cikin gida da wata irin fitowa, da wani irin sufa mala, da wani irin kama, da wani irin launi, da wani irin haske, da wani irin tajalli. Ya ce gaba ɗaya muka dinga kallon sai na Rasulullahi. Ya yi wani irin kyau. Ce wallahi sai ka ɗauka ranar ke fitowa fuskar manzo Allah. Ya ce da ya zo Salamu alaikum. Ya ce yana zama kowannen mu sai ya dinga ji a ransa. Yanzu ran da ba shi me za mu kalla? Wa za mu gani mutum da irin wannan aiba? Ya ce ashe kowannen mu ya ji wannan a ransa. Ya ce kawai sai muka ga shugaba ya miƙe. Yana miƙewa taku ɗaya biyu, a na uku sai muka nemi annabi muka rasa. Kuma mun tabbatar ba gida ya shiga ba. Wasu suka yi gabas, wasu suka yi yamma, wasu suka yi kudu, wasu arewa neman maza. Suna da wata formula, in suna neman annabi ba su tambaya ina yake. Hanya suke zuwa su raba, sai su shaƙi iska ana, su shaƙi nan, su shaƙi nan, duk inda suka ji ƙamshin sa nan yayi. To ranar kuma duk inda ka shaƙa sai ka ji ƙamshin nasa. Da aka wasu sun yi nan, wasu sun yi nan, wasu sun yi nan. Ya ce ni dai da ne miƙe, ban sai da na shiga haɓɓar majira. Na fita, ina fita sai na hangi wani kango. Sai na ji ƙamshin ya ƙaru. Na ci gaba da tafiya. Da na je jikin kangon sai na ga ai ruwa ya kewaye shi. Haka na takura kaina ne tsalle na tsallaka wannan ruwa. Na bi jikin katangar sai na hango wata ƴar ƙaramar ƙofa sai na shiga. Ina shiga sai ko na hango mai gida. Allah ka yi dama hango annabi. Ce na hango shi ya tafi kusa da shi. Ina zuwa tafi shi sai ya ce Abu Hurairah. Na ce labbaika ya Rasulullah. Sai na zagayo gaba gare shi. Annabi sai ya ce me ya faru? Ya ce muna zaune ne muka ka fito daga gida ya Rasulullah. Da wani irin kwarjini, da wani irin zati, da irin halitta ta ban mamaki. Sai muka dinga ji a ranmu ran da babu kai wa za mu kalla. Wannan abin da na faɗa ma dai daga farkon labarin har zuwa inda ya ce Abu Huraira me ya faru, sai da ya kama hakura, sai ka ce mai ya faru. To ya Rasulullahi, wannan shine abin da ya faru. Annabi alaihi salam sai ya ce ashe haka suke so na? Ya ce haka muke son ka ya Rasulullah. Annabi sai shi ɗan wani lokaci sai ya kalli takalma su guda biyu, ka ji mahallin shahid. Sai ya ɗauki takalma sai ya ce Abu Huraira tafi da wani takalma cikin Madina. Duk wanda ya kalle su dan aljanna ne. Sannan babu sharɗin musulunci ko imani ke. Malam. Ba maganar sharɗin musulunci. Duk wanda ya kalle su aljanna. Aljannar da sai an baka kalma, sai imaninka ya nuna, zuciyarka ta rine, sai kai sallah, sai kai azumi, sai kai zakka, sai kai hajji, sai kai dawafi, sai kai sa'ayi, sai kai sadaka, sai kai, sai kai, sai kai, sai kai, sannan ka samu aljanna. Amma yau an ce kallon takalmi guda biyu. Shi sa da Abu da to yana murna suka zo da Sayyidina Umar ko ya ce ka gan shi? Ce na gan shi. Me ya ce? Ya ce ga abin da ya faɗa. Sayyidina Umar ya ji ƙirjin Abu Hurairah, wallahi sai da zubiya ba. Saboda ai ya shi jarba ne, tilawa ta kare ku. Duk wancan abin sharaɗin shiga aljanna yau takalmi ko wannan da kaje na cewa to da a ce ko na zama takalmin annabi duk wani buri na ya cika, ce ni za a kalla a shiga aljanna.
Wannan ne ya rikita fadar bege, ce annabi takalminka ya fi kowa. Takalminka ya fi kowa. Tunda wa za a gani a shiga aljanna? Na? Wane ne? Da aka yi uwa, annabi ba zai sani ba. Wallahi ba zai sani ba. Ta ko ina ka bi. An gani? Wani mawaƙi na cewa sanin suna ba sanin sufa ba ne ba, ko sanin sufa ba sanin hali ba ne ba, sanin kaza. To shi duk abin da ka ɗauka ma ko sufa ba za ka sani ba. Sunan ma dai mai ta ake ko abin yabo. Abin yabo. Na? Haka ne? To me kenan abin yabo? In an ce ma abin yabo shine gaba ɗayanka alkhairi. Shi haka yake. Gaba ɗayansa alkhairi, rahmatan lil alamin ne. Kamar yaya? Ainihin rahmati ne. Ta yaya? Duk abin da ka ɗauki mizajul khalq nashi, sai ka samu wani na kasu banda manzon Allah. An fahimce ni? Idan za ka gina gida, me ake zubawa? Ruwa da ƙasa ko yashi da siminti. Ko a cuɗa. Mizajul khalq na wannan gidan shine siminti da yashi da ruwa. Ko? To riga na da mizaji ɗinta, haka hula. Duk abin da ka ɗauka, tabarma, rumfa, akwai mizaji yadda aka yi shi. Shi manzan Allah da Allah zai yi shi ba da taɓa waƙa ba, zunzurutun rahmar Allah ce ya haɗa da tsakwaran haskensa. Haka aka yi manzan. Ba dai sani ba. Sani wacce shi ba kowa yi ƙoƙari ya ga ta ina ne ke kama da annabi tun daga duniya. Amma mutum ne kirki, ka yi ƙoƙari in mawadaci ne kai ka zama mai kyauta. Wallahi wannan kyautar ta kai gaban annabi. In malami ne kai, duk abin da ka karanta ya yi wannan ilimin zai kai ka gaban mansa. Idan basarake ne kai, ya adalci, wannan adalcin zai kai ka gaban manzon Allah. In basira Allah ya baka, yi ta waƙa ya annabi, wannan waƙen zai kai ka gaban manzon Allah. Ko da wani baiti biyu yayi aka ce wanda ya haddace baitin ma da aljanna ne. Wanda ya haddace ba dan aljanna ne, ba wai shi da ya baiti. In ƙarfin jiki Allah ya baka, yi amfani da shi gurin taimakawa bayan Allah, al'ummar manzon Allah, wannan ƙarfin jikin zai sa ka shiga aljanna. In tunani Allah ya baka, yi tunani cikin abin da ya dace, wannan tunanin zai kai ka. Ina fata fahimci. In haƙuri ka ɗauka ka ce a ni a cikin siffar annabi zan yi haƙuri da abin da aka yi zan haƙura saboda annabi mai haƙuri, wannan haƙurin zai kai gaban manzo Allah. A amana ba zan ci amanar kowa ba har abada. Wannan amanar, an fahimci me nake nufi? Ba zai sani ba, amma dole ne kai koyi shi. An tashi kiyama ba ruwan Allah da unguwarku, ba ruwan Allah da garinku, ko ƙungiyarka, ko ɗariƙarka, ko mazhabarka, wallahi ba za a tune ka ba. Aikin da kai da su shi za a tambaye ka. Ta ina ne kai kama da manzon Allah? In ka shekarar 10 kana mu ne ahlus sunna, ba magana ahlus sunna a lahira. Billahi asiri su waye ahlus sunna, waye kawo wannan suna ahlus sunna? Kawai ina kai kama da manzon Allah. Ba da suna za a kira ka ba, da aikin ka ne malam. Allah ya ba mu dacewa. Allah ya damu su annabi. Allah ya damu ba annabi. Allah ya damu ba annabi. Allah ya ba mu ikon ganin girman manzo Allah da komai. Mu karanta nasira. Bismillah.
Sallallahu alaihi wasallam.
San annabi ne abin nema. San annabi ne abin nema. Wani gam da katar nake buri daga nurun lahi tasiri. Allahu da ƙara tsari da tsaro bayan mai nama. Na wadatu da garkuwar zati, madadin halaka ta lahuti, ya zuwa haske a jikin baiti wanda zan yi ga mai farin duba. Nurul alwari sarki ne, mai mai da mutum kamar wani, in ya so sai ya ce kai ne, ko da ba kai da kowa ba. Na damu da Nasiru laƙi, Allah sanin da ke shaki, ina da yaban sajan sauƙi, ba dan zan bai da bayi ba. Ne abin Allah shi daɗi ne, a wurin bayan sagata ne, mai sawa mai hanawa ne, don ba ban komai ba. Sarki ne abin koyi, da suwa Allah yake dai, ɗan ba a zuwa layi, al'ar bata ko da kowa ba. Wasu sai suka ce kamar Allah, subhanallahi Allah, ya da la haula, dan bai kama da bayi ba. Malan kadarinsa ya dasu, ya kwakwalle kwakwalansu, da tsawon aka aure bayansu, haske ba zai ga haske ba. Yau akwai ciwo, a cikin kujera yana yawo, a cikin halar yake kiwo, ba zai wuce ciki da sauƙi ba. Da ɗaya da yake cikin wala, an hana kowa ya je ala, da akwai wasu masu bulala ba za su ba da daɗi ba. Allah ya ba shi fifiko, ya san wasu zai kamar iko, ya masa ya masa da tako, ba ya shi jini da kowa ba. Komai da sun kafafunsa, sirrin komai a hannunsa, mulkin Allah yana kusa, ba zai yi mai kowa ba. Subhanallahi sarkinsa, walhamdulillahi fatansa, Allah akbar asirinsa, ni ban ce muku kar ku gano ba. Allah ya ba ya kirkansa, a cikinsa ya koya ƙarshensa, duk mai neman asirinsa to ya riƙe Allah a farkon ba. Daga nan kai laika an kare, wasu sun kalle su sun jure, wasu sanya gidansu sun tare, amma ba su gane komai ba. Sun san Allah ya ƙwace su, lokacin bai ba ita da su, alamar ashaba ya kai su inda ba za su iya da haske ba. Annabi ne abin nema. San annabi ne abin nema. San annabi ne abin nema. Suka gan shi mutum kamar ba, suka yi ta faɗa suna tsowa, har suna cewa kamar kowa, amma bai so a daidai ba.
Ya Rasulullah.
Wasu sai suka ce abokinsu, suka kasa kiransa gata su, shi ne ma'ajin asirinsu, malam nan ba ɗauke kowa ba. Suka sa ‘ya'ya a ‘ya'yansa, suka ce matansa matansa, wai sahabbai za a matansa bayan bai kini da kowa ba. Wasu sai kalle shi sun zauce, Dan lissafin su ya wuce, dan wasu su ya wuce, dai wasu gan shi daidai ba. Annabi ne abin nema. Motsin Allah a motsinsa, bayar Allah a dafarsa, shi ya yi ba da hannunsa, ayar nan ba ta koya komai ba. Idan jaraba ta ɗebe ni, sai na yi magana ta irfani, dangi kuma za ku jawo ni tun ban ɗora wuta wali ba. Shi ta je su girma ne, ba a cewa irin wane, wannan matsayinsa farko ne, bai canza su ba a sabo ba. Nafsiya gabansa, a jasalmiya a bayansa, yau da wani zan yi zancensa ba hasken kudura na gano ba. Annabi ne abin nema. Sultanin haƙƙi sunansa, na jamun sakalai ne ta kasa, jama'a ba tsaya a can nesa don sauwa wasu sha da daɗi ba. Sun ce sun kai shi na gasu, sun ce sun san shi na sasu, ko zan ta faɗa da zancen su kwana ne ba su san shi cin ba. Shi ne dutsen shawaki, shi ne Fathul futuhati, shi ne
Allah ya zo.